Allah.
Na'am.
Kai haƙuri malam, cikin bayananka sai tambayoyi su ta shigo min. Ya batun maganan ƙarancin sadaki a musulunci?
Zance mafi inganci, babu wani ƙarancin sadaki a musulunci.
Ya abin yake to?
Saboda wanda suka ce sadaki rubu'in dinari sun yi kiyasinsa ne da sata.
To.
Cewa in mutum ya sata, hadisi ya ce ana yanke hannun ɓarawo a cikin rubu'in dinari da abin da ya sama, kamar 150,000 yanzu.
Mm. A yanzu.
Sai suka ce to wanda ya auri mace ai ya tafiyar mata da budurcinta, ya yanke mata wani gaba.
Mm.
Saboda haka sai ya biya. Sai aka ce a'a, akwai bambanci.
Mm.
Farko wannan laifi yayi ne aka ce a yanke hannunsa.
Mm.
Shi kuma aure wato an shar'anta shi ne don karramawa, ba wai ka saye ta ba ne.
Mm.
Ba ka saye ta ba ne, uqudu mukarama ne, ba uqudu mu'awada ba.
Haka.
An karrama ka ne aka baka ita, ka dai ba da sadakin koya, amma ba wai kiman abun da ka bayar in ya kai kiman abun da aka abun da aka baka ba.
Gaskiya ne.
Sannan na biyu kuma, idan ba ta da budurcin fa, a za a iya halittanta ma ba ta da budurcin, zai iya faɗuwa saboda ɗaukan kaya ko tsalle-tsalle ko shekarunta sun yi nisa.
Ƙwarai da gaske. Mm. Ƙwarai da gaske. Mm. Mm. Mm.
Kai to idan ba zawara ce kuma fa.
Haka.
Saboda haka wannan ba abun nan. To sai aka samu ko maza su ya ce wani ya je nemo ko da zobbe na ƙarfe, ko zobbin ƙarfe ya je nemo.
Ƙwarai. Mm. Mm.
Zobbin ƙarfe kuma yanzu ko 500 ma ba aka saye shi ba.
Ba za a saye shi ba.
To kaga a sai sadaki bayi da me, bayi da iyaka.
Iyaka.
Akwai hadisin takalmi wanda su ma wasu malamai sun inganta shi, silifas.
Mm. Mm.
Wata mata ce, ya Rasulullahi, wane zai aure ni amma ya bani sadaki silifas. Za a ce kin yadda zaki sallama masa kanki da dukiyanki a wannan ɗin?
Mm.
Ta ce eh.
Mm.
Ka ce aje a yi auren.
Ya Rab.
To nawa ake sai da silifas yanzu?
Ai 1,000 ma ana samun mai kyau da shi.
To ka gani. Saboda haka zance mafi inganci bayi da wani iyaka.
To.